Karin maganar nan ta Bahaushe, ruwa baya tsami banza da walakin goro a miya. A taƙaice karin magana ce wacce take da alaƙa da hakan nan abu ba zai faru ba, duk abin da kaga ya faru to fa yana da sanadi. Haka karin maganar idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, idan ɓera da sata daddawa ma da wari, da sauran karin magana kala-kala waɗanda suke nuni da hakan nan abu ba zai faru ba sai da sababinsa da dalilinsa. Duk wanda ya duba irin jarrabawa da ta faɗawa sarakunan gargajiya da irin ƙasƙancin da suke fuskanta a hannun 'yan dimokuraɗiyya, ta yadda aka mai da su ba komai ba, ta yadda gwamna yana iya zuwa ya cire sarki mai cikakken iko, kai shugaban ƙaramar hukuma kaɗai, sarki mai cikakken iko ba zai fita ba sai da izinin wannan shugaban ƙaramar hukumar, kai hatta kansila yana sama da wannan sarki. Ta yadda sarki yanzu ba shi da ta cewa, ya zama kamar wani yaro na 'yan siyasa, in ɗan siyasa ya ga dama ya cire shi ya naɗa wanda ya ga dama. Duk wanda ya duba irin tarihin irin izzar da suke da ita a baya da yanda wannan sarauta tasu ta samo asali daga tsare-tsare na addinin Musulunci, ta yanda a da su ne masu faɗa a ji, yau da gobe abubuwa suka juya, matsayinsu na ta raguwa har ta kai ga yanzu sun zama ababen tausayi, kawai kara ake musu. To fa sai ya duba kuma menene ya haifar da hakan. Duk da yake ta wani janibin makircin turawan mulkin mallaka shi ke da hannu, yake da tasiri cikin hakan. To amma kuma in aka duba irin zaluncin da ake yi a gidajen sarauta, ta yadda tun daga kan sarakunan da dogaransu za ka ga ana azabtar da fadawa, wato barori da ke cikin wannan gida da waɗanda ake ce musu hadimai. Haka zalika in ka duba irin yadda a lokacin da suke da dama akan talakawa a ƙasa suke danne haƙƙin ɗan adam, ta yadda talaka bai isa ya yi wani abu ko ya wani motsi ba sai abin da suke so. Wasu ma suna iya ƙwace gonaki, wasu ma suna iya tirsasa mutane su yi musu noma, a kai amfanin gonar gidansu, suna yin abin da suka ga dama. To yana iya cewa alhakin mutane ne ci su a yanzu, Allah ya sallaɗa 'yan dimokuraɗiyya a kansu. Domin kuwa duk da muna ganin cewa tsarin addinin Musulunci shine ya dace da mu, amma fa tuni sarakunan gargajiya suka watsar da tsare-tsaren addinin Musulunci. Dama suna tafiya ne akan bamagujen tsari, ko mu ce mafi yawan tsare-tsaren da suke tafiya a kai bamagujen tsari ne, tsare-tsaren addinin da yawa sun yi watsi da shi. Wannan tsarin na dimokuraɗiyya wanda ya zo da tsare-tsare na constitution wanda yake ƙunshe da haƙuƙuwa na ɗan adam ya fi kusa da maslahar talaka in za a yi aiki da shi sama da tsare-tsaren gargajiyanci wanda sarakunan gargajiya suka mayar da tsarin mulkin su yake tafiya a kai, akasin haƙiƙanin irin tsarin da kakanninsu suke a kai na tafiya akan tsarin addinin Musulunci. Wannan wani takaitaccen bidiyo ne wanda ya tashi hankali sosai da sosai, wanda a cikinsa aka ga wata tsohuwa fuskarta aka kumbure alamar an dake ta, idon ta yayi ja, tana ikirarin cewa wani daga cikin ma'aikatan sarkin Kano kamar fadawa na gidan sarkin Kano ya dake ta ya lahanta ta. Sannan ta bi matakan da ya kamata ta ɗauka na tsarin shugabancin gidan, amma bata ga an yi masa komai ba, kawai dai an ce da ita insha Allahu ba zai ƙara faruwa ba.
Alaikum. Hajiya, zan iya sanin sunanki?
Jakadiya Talatu.
Jakadiyawa?
Talatu.
A ina kike?
A nan gani a gidan sarki.
A ina kike jakadancin?
A nan Suran Jakadiya wannan. Wace ce sunanta? Jakadiya a Juji.
Ok to. Na ga kamar alamun fuskarki da wasu duka da wani abu, kamar dai ko kin yi faɗa ne ko kuma baki da lafiya?
To, ina zaune mai Ingila ya zo ya rufe ni da duka, ya saka gwiwa ƙafar shi dinga duka na. Ya sa yan yatsun shi dinga lakuce min hanci da ƙafa. Yana cewa zai ga gata na, wai sai ya ga bayana sai na gani.
Shi mai Ingilan menene shi a gurinki?
Babu komai. Ma'aikaci ne shi, ma'aikaciya ce ni.
Ok, dukkaninku ma'aikata ne. Shi ne ya ci wannan zarafin naki? Sai ya ce zai ga me?
Wai zai ga, sai ya ga gata na.
To ke kin ɗau wani ƙwaƙƙwaran mataki akan abin da ya miki ko yaya?
Mun je wajen shugaban ma'aikata wannan. Wai sunan shi ba Sallama ba ɗaya? Shamaki. Ya ce zai kiran shi mishi faɗa in Allah da ba za a kuma ba. To ba za a kuma ba me ai ba hukunci. Ta hukuncin kenan su a gurin su manya ko.
Gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
Shi a nashi hukuncin nan ya ce in Allah da ba za a kuma ba, to in Allah da ba za a kuma Ai gwara a nuna mishi cewar kuskuren da ya koda na sati ɗaya ne.
Gaskiya ne. Allah ya kiyaye gaba.
Amma na ce Allah da zai mishi magana, Allah da ba za a kuma ba. Kuma ko da wani lokaci sai dinga saka dogarai da yara suna cewa wai Kirista, saboda wai ba tafiyar su nake ba, wai ni Kirista ce.
Shikenan to.
Suna zagi na.
To Allah ya kiyaye gaba.
Allah sarki, to haka sai ta faru da wannan tsohuwa miskiniya abar tausayi wacce da bata da wani gata sai Allah. Sannan sai waɗanda suke ganin za su taimaka mata daga cikin waɗanda suke da damar su ɗauki mataki, musamman mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam, sauran malaman addini, sauran jigajigai na siyasa, muna kira a gare su da su saka baki a cikin wannan batu, ba ma dan ita matar ba, abin da aka yi mata ya riga ya faru. Ana iya ba ta haƙuri abin ya wuce. To muna so su ɗauki mataki akan shi wannan mutum wanda ya aikata wannan abu da kai tsaye kana iya kiran shi da suna ta'addanci da keta haƙƙin ɗan adam da tozarta na gaba tare da ɓata sunan ita kanta wannan sarauta. Sai dai idan sarautar tasu ita ce ta ginu akan haka a doka cewa zai iya mata wannan hukunci. To idan har dokokin ya shafi sarautar su a haka, to fa wannan ya danganta, sai mu ce wannan rikici ne tsakanin ita kanta masarautar da ainihin wato hukumar 'yan sanda da hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam. Domin ba na ji wata doka za ta zo ta ci karo da wato abin da aka sani na haƙƙin ɗan adam kuma a ƙyale wannan doka ɗin. Ba zai yiwu ba a ce doka ce ta ba da wannan damar. Abin da muka sani, ko da laifi ta yi, ba shi da hurumin ya hukunta ta, waɗanda ke da hurumin hukunta ta ita ce kotu. Kotu ce za ta iya hukunta ta, ta yanke mata hukunci. A kai hatta ɗan sanda ba a ba shi dama ba asali a dokar Najeriya ya daki mutum. Inda aka ba wa ɗan sanda dama wala Allah wajen bincike ne da kuma wato lokacin kare kai. Amma haka nan ɗan sanda ya rufe mutum da duka akan wani laifi, ba a ba shi wannan damar ba. Wanda yake da ba da wannan damar kotu ce, alƙali zai yanke hukunci ya ce a yi masa bulala kaza ko ɗauri ko wani abu makamancin haka. To kaga kenan wajibi ne a ɗauki mataki akan shi wannan mutum. Ko dan wato a magance sake faruwa haka, domin saka ido akan wannan mutum, hakan zai buɗe ƙofar gobe ya sake, wasun shi ma su ƙara sakewa. Shi kenan ya koya wa mutane dukan tsofaffin mutane. Ba shakka mun ji takaici, mun ji ciwo game da abin da aka yi wa wannan baiwar Allah. Domin wannan lokaci ne na 'yanci, lokaci ne na ilimi, lokaci ne na ci gaba, lokaci ne na bin doka da ƙa'ida, ba lokaci ne na jahilci da take haƙƙin ɗan adam da gargajiyanci ba, ba lokaci ne na jahiliya ba. Waɗannan riguna manya maka-maka da suke sa masu launi-launi suna fakewa da su a matsayin su dogara ne, fadawa ne, suna riƙe da zabgegiyar bulala suna dukan wanda suke so, su kama wanda suke so, su yi wa wanda suke so abin da suka ga dama. Lokacin wannan danniyar ya ƙare, yanzu lokaci ne na demokuraɗiyya, lokaci ne na haƙƙin ɗan adam. Da haka wajibi ne a hukunta wannan matashi, yaro ne ƙarami ya daki matar da ta yi kaka da shi dan kawai ya sa wannan dafkareriyar rigar wacce take da launi launi. Allah Ubangiji ya kyauta. Wani matashi daga cikin 'yan TikTok ya yi masa zazzafan martani inda ya kamanta shi da ɗan ta'adda sama da Bello Turji da sauran kausasan kalamu wanda ya faɗi a kalamai da ya faɗi a kansa.
Wato akwai mutanen da ba su da maraba da dabba. Wayanda ba su da maraba da dabba, a jiya mun yi bidiyo akan wannan baiwar Allah. A wannan baiwar Allah tsohuwa ce kuma uwa mace, wanda aka samu wani tsinanne, domin sai wanda Allah ya tsine wa albarka tukunna zai iya aikata irin wannan aiki na dabbobi, ko da dabba ba za ta yi wannan abin ba. Samu tsohuwa tukub irin wannan, kai mata duka don neman gwaninta wacce ta haife ka. Wanda ya daki wannan matar ga hotonsa nan, ta yi jika da shi, amma ya iya sa hannu ya dake ta. Wannan zai nuna maka cewa wanda ya wannan dukan ya fi ɗan ta'adda da yake kora mutane jeji ta'addanci. Amma a haka aka samu wasu, wai magana da muka fito muka yi ma wai ba mu kyauta ba, mu shiru mu kyala abin. Amma alhamdulillah akwai waɗanda muna da bambancin ra'ayi da su a wannan sahar, wanda zagi shi yake raba mu da su, zuwa suke su zage mu su ci mutuncin su. Amma a jiya su kansu sun yi suluki, sun yarda da abin da muka yi daidai ne, sun yarda da cewa lalle abin da aka yi kuskure ne, kuma sun fito sun yi Allah ya wadai. Wanda yake idan muka yi duba kamar tsohuwa irin wannan, ka kalli mahaifiyarka a zo. Talauci ai ba hauka ba ne. Yau in ta zo a talaka ka same ta kai mata wannan wulaƙancin. Manzo Allah ya ce ka girmama furfura ko da ta arne ce. Me ake nufi? Furfura tana fitowa ne akan yawanci wanda ya zama dattijo ne.
To kaga kenan an addini ya koyar da mu cewa ga yadda tsoho ko ba naka ba ne ka ɗauke shi a matsayin naka. A kalli shekarunta, ko baka ɗaga mata kafa don kasantuwar ta ƴa mace mai rauni ba, ka ɗaga mata kafa don shekaru da Allah ya tara mata. To da wannan muke amfani mai kira ga tsohon sarkin Kano, wato mai martaba Alhaji Sunusi Lamido Sunusi na gidan sarki, mazaunin gidan sarki a yanzu. Wannan duk abin ya faru ne ƙarƙashin gwadaban wato turbaka, wanda yake mu idan za mu ɗora wani mahaluki wannan laifin, kai za mu ɗora, domin wannan mutumin zaginka ne, shi ke iso, yake wa mutane iso su je gare ka. So kaga kenan duk abin da wannan mutumin zai bawanka ne, a ƙarƙashin ka yake aiki, duk abin da ya sunansa kai ka saka shi. To domin tabbatar da cewa ba kai ka saka shi ba, baka tare da wannan zaluncin. Muna ji, muna gani, muna sauraro, muna jiran irin hukuncin da zaka yi. Za mu ga kalar salon naka adalcin. Wani lokaci ne da Allah ya kawo mutane za su gane kalan naka adalcin, za su gane wai da kai ɗin adali ne ko azzalimi ne. Domin duk mutumin da ya ɗaga wannan mutumin kafa ko kuma ya bashi, to ya cika azzalimi. Duk mutumin da yake da imani a cikin zuciyarsa, idan ya ga wannan zaluncin sai hankalinsa ya tashi. To mun zuba maka ido mu ga adalci za ka yi a nan gurin ko kuma za ka kasance wajen goyon bayan azzalimi. Shi kuma duk mutumin da ya goyi bayan azzalimi, shi ma azzalimi ne. Domin Allah subhanahu wataala yake cewa ya haramta wa kansa zalunci, ya sanya shi a tsakaninmu. So don haka muna jira mu ga irin action ɗin da mai martaba tsohon sarkin Kano, mazaunin gidan sarki a yau, me zai yi, wanne hukunci zai ɗauka. Mutane, lokaci ne da za ku gane wane ne shi a yanzu. So ba za mu faɗi wani abu ko na siyasa ko na ra'ayi ko kuma ɓangaranci ba, wannan abin da muka faɗa shine daidai. Muna kira ga duk mutumin da ya san zai iya taimakawa wajen ƙwato wa baiwa Allah nan haƙƙinta, ya fito ya yi iya ƙoƙarinsa, domin mai hana zalunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaka azzalimi, ka taimaka wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta kwatan masa haƙƙinsa, wanda ya zaluncin ka hana shi yin zaluncin. Idan an fito an yi maganin wannan tsinan nan, to an taimake shi shi ma tun kafin a je lahira a hukunta shi. An taimake shi bisa wani zalunci da ya aikata, ya gane kuskurensa kuma saboda wani kai ya ƙara aikata makamancin irin wannan zunubin. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ka bar mu da imani. Jama'a waɗanda suka nuna alhininsu da ɓacin ransu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya huce mana gaba.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.